Assalamu alaikum malam, barka da wuni, an wuni lafiya, ya an yi sallar juma'a lafiya? To masha Allah, masha Allah, ina gaida ka, ina gaida ka sosai da sosai. Ina da tambaya. Mutum ne da shi da maƙwabcinsa suka ɓata. Maƙwabcin shi ne kuma ɗan uwa ne kuma na jini, kuma har yau ankwar maƙwabcin shi ne. Suka ɓata yanzu an yi shekara 2, shekara 3 kai, yanzu ana nan ana shirin su dai, shi dai ya ƙiya. To yaya wannan abun yake? Yaya yake wannan abun nashi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To shi tambayar ta gaba, makwabta shekara 2 bisa shiri an yi an yi. To shi ai akwai mutane da wanda annabi ke cewa cikin alama na munahuci wai da khasama fajar, aka tada gima bai tada karan hanci, ma'ana bai da bai komawa, a taƙaice hadari ne mai girma. To amma idan aka samu guda ɗaya zai nemi sulhu, wanda ya ƙi sulhu shi ne ke cikin laifi. Misali yanzu an ce aka gaba ta kwana 3, aikin ku ba a karɓar aikin mutane masu gaba. Annabi ya ce dukkan sati akan ka takardun bayi, ana ka takardun bayi Litinin da Alhamis, Allah yana gafarta musu, amma sai masu gaba Allah ce a jinkirta takardunsu sai sun gyara. To kaga a nan wanda ya zo ya nemi gyara ɗaya ya ƙiya shine mai lai. Har ma a cikin ruwa na musulma ta mai yadda sani ya kata, idan mutum ya zo ya nemi ya sallama har uku, shi ɗayan bai amsa mishi ba, to annabi ce wannan farkon shi kuma da zini, wanda yake magana shine mai laifi. Kai da kai sallama har uku bai amsa maka ba, baka cikin laifi. Kenan wanda yake sulhu shine mai laifi. Idan kan ya kiya ta ce dukan ku akwai asarar aiki, shi ne ke cikin hadari, ne ke cikin hadarin azaba Allah da maganar rashin amsa aikin shi.